Ina yin abaya, ina yin mayafai, ina yin shadda, anything luxury da kuka gani a nan Dubai, ƙasar waje, in dai abaya ne, anything bit ana kawo mana muna yi insha Allah. Gaskiya na ji daɗin zuwa wannan iHarande. Dai kuma dalilin shi, alhamdulillah, na samu abubuwa da dama. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya sa a buɗe a sa'a. Thank you.
Ina yi, na daɗe ina yi, na ɗauki shekaru, amma ban san wasu hanyoyin da za su bunƙasa min, da za su bunƙasa kasuwanci na ba, sai yau da na halarci wannan taron na samu ƙaruwa sosai ta ɓangare daban-daban.
Gaskiya na yi farin ciki sosai because experience ɗin ma da baka da shi ka same shi gwargwadon iko, ka haɗu da mutane.
Eh, yadda zan nuna farin ciki a nan shine yadda wannan iHarande suke jagorantar da suka tafiyar da taron cikin nutsuwa da yadda suke mu'amala da mutane very friendly da cikin raha da sauransu.
To wannan hanyar shi kaɗai ma mutanen shi da suka trusting ɗin shi za su zo su sayi kaya a wurinka. Kuma kai ma mutanenka da suke bibiyan ka za su ƙara trusting ɗinka saboda me? Suna ganin mutane sun yarda da kai.
Dawo bayan sati 2 sai ka ga ₦150,000 still. Sai ka dawo bayan sati 3 sai ka ga ta dawo ₦120,000. Da Allah wa zai gaya min ina 30,000 ɗin nan ta tafi?
Kasuwanci ne da yake gudana tsakanin mai saye da mai sayarwa.
Duk da riba ce kaɗan, to hangen wannan kaɗan ɗin ribar da faɗaɗa kasuwanci zai taimaka wa ɗan kasuwa ƙwarai da gaske, kuma musamman a ce mutum ya fita international ya ga irin abubuwan su, amma akwai wani bambanci ya zo ya adjusting yadda zai samu kasuwa ta ƙara faɗaɗa da kyau. To wannan dai ƙarƙashinsa duk yana cikin wani abu da ake cewa gaskiya da riƙon amana.
Tsarin iHarande, ina ji tun da na joining group a lokacin na san su. Kuma a yanayin customer care services ɗinsu da way ɗin da suke tafiyar da mutane, gaskiya ina jinjina musu a wannan ɓangaren.
To abin da ya ja ra'ayina muka yi wannan taro, hakikanin gaskiya wannan taro yana daga cikin pre-launch activities, ma'ana wato abubuwan da kamfani yake yi kafin ya launching ainihin product ɗin shi da yake siyarwa. Kuma mun shirya wannan ne sakamakon ganin cewa mu wannan platform ne ko kuma in ce kamfani ne na ilimi wanda muke ganin cewa za mu bunƙasa harkar ilimi da harshen Hausa. So kuma daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta a arewacin Najeriya shine ƙarancin wayewa na ilimummuka na kayan zamani, wato technology kenan. Shi sa muka koyi mu koyar da digital marketing, wato amfani da kayayyakin zamani wurin yin kasuwanci ma ƙananun 'yan kasuwa. Kuma alhamdulillah taro ya yi, kuma mutane sun appreciating, kuma mun sharing certificate, kuma kowannensu a cikin insha Allahu na tabbata zai iya zuwa ya amfana da wannan certificate da kuma ilimin da ya samu.